Ilimi, kamar yadda masu hikimar magana ke cewa, shine ginshiƙin rayuwa. Wato wani sinadari ne da in babu shi rayuwa na shiga cikin wani mawuyacin hali. Wannan ta sa hukumomi a shekarun baya suka mayar da hankali wajen bunƙasa harkan ilimi ta hanyar inganta makarantu da kuma samar musu da dukkanin ababen da suka wajabta don ganin koyo da koyarwa sun tafi yanda ya kamata. Sai dai ga makarantar sakandaren gwamnati da ke garin Gama Gira na ƙaramar hukumar Soba a jihar Kaduna, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya, lamarin ba hakan yake ba, domin bincike da DCL Hausa ta gudanar ya tabbatar da halin lalacewa da makarantar ke ciki. An dai kafa wannan babban makarantar sakandare mai tarihi a shekara ta 1984, wato kimanin fiye da shekaru 40 kenan. Makarantar sakandaren gwamnatin da ke garin Gama Gira, wacce ke da ɗalibai maza da mata kimanin 3,500, na cikin wani mawuyacin yanayi sakamakon tu'annatin ruwan sama da iska mai ƙarfi. Kamar yadda wakilin sarkin Gama Gira, Alhaji Yusuf Sa'idu Gama Gira, ya bayyana wa DCL Hausa.
Makarantun ya tasar ma ya lalace, yara ba su da wurin karatu, kuma ba halin gyara. Mun bi right proper channel dai ta hannun 'yan siyasunmu da muke da su, wakilanmu, su supervisory councilor da kansiloli da muke da su, duk sun yi bakin iya nasu a ƙaramin hukuma. Har yanzu ba mu samu wani saurare mai ma'ana ba daga gwamnati.
Shugaban ƙungiyar iyaye da malamai, wato PTA, na makarantar, Alhaji Ibrahim Alhassan Gama Gira, ya bayyana wa DCL Hausa irin ƙoƙari da ƙungiyar tasu ta yi domin kawo ƙarshen matsalar.
Mun bi duk wasu hukumomi na gwamnati da 'yan majalisunmu na jiha da na tarayya don mu tabbatar da cewa an gyara mana makarantarmu ta inganta don a samu kyakkyawan yanayi na koyarwa. Abin ya ci tura. Ofishin principal, classes da staff quarters, wallahi duk abin ya lalace. Duk in damina ta faɗi ba iya, sai dai mu kori yara dole su abin. Saboda haka duk Allah da Annabi muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, gwamnan talakawa, gwamnan raya karkara. Mun ji ya yi ambata cewa za a gyara makarantu guda 172, mun ji a Rigasa. Don girman Allah a sa Government Secondary School Gama Gira a ciki don su amfana da wannan gwamnatin.
Da DCL Hausa ta nemi jin ta bakin ɗan majalisa mai wakiltar yankin a majalisar dokokin jihar Kaduna, Alhaji Suleiman Magaji, wanda ke gudanar da aikin umra a ƙasar Saudiyya a lokacin haɗa wannan rahoton, ya bayyana cewa ya yi bakin ƙoƙarinsa domin kawo ƙarshen matsalar, sai dai haƙarsa bata cimma ruwa ba. Ilyasu Nuhu Gama Gira, DCL Hausa.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.